Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 11 na marubuciya Ummu Amir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Mami tana jin hawarsu matattakalar ta ce, "To Alhaji, ga 'yan rigima nan sun hawo." Ya ce, "Su uwata ne ko?" Ai kam da jin tafiyar su ka san ko su waye, ana tafi ana faɗa. A hankali suka turo ƙofar falon suka shigo, suka samu wuri duk suka zauna a ƙasa. A tare suka gaida suka amsa, sai kuma suka yi shiru. Murmushi yana kallon su ɗaya bayan ɗaya ce, "Hayam, ko akwai magana ne?" Girgiza kai ta ce, "A'a Abba, zuwa muka yi mai maka sallama, an ce za ka yi tafiya. Allah ya tsare hanya, ya bada sa'ar abin da aka je nema. Ya sa kuma a dawo lafiya." Murmushi ya ce, "Amin amin. Zan je, ba zan daɗe ba, zan dawo kafin nan kun ƙarasa jarabawar ku. Zan yi muku tsaraba ta musamman. Allah ya muku albarka." Suka ce amin. Sai kuma ya kalli Dina ya ce, "Ke kuma batun motar ki sai result ya fito. An samu admission tukunna. Ban manta ba, ki yi haƙuri." Zaro ido ta yi, sai kuma ta cakwaɓe murya ta ce, "Haba Abba, ya za ka yi magana a nan wurin dan Allah? Abba, so ne fa kawai yi musu bazata." Ai sai suka fara dariya. Mami ta ce, "To asiri ya tono." Shi kuma Abba ya ce, "Ya haƙuri, ai ni ban san haka kika shirya ba." Wani daɗi Nisha ta ji a ranta. Ai dai idan aka saya wa Dina mota kamar an saya mata ne, domin tare suke kullum. Ƙara ɗan matsowa ta kaɗan tana gyara zamanta ta ce, "Abba, bikin ƙawarmu ɗin nan fa za a yi Aisha. Shi ne muke neman izinin ka da kai da baba." Sannan kuma miƙewa ya tare da ajiye jaridar da yake duba ya katse mata hanzari. Ya ce, "Karki damu Neha, mamanku ta gaya mun, babu matsala, Allah ya nuna mana lokaci." Iya Abba, to dama. Da sauri Hayam ta ce, "Haba Nisha, ai ya ce miki mami ta gaya mishi komai, ba shikenan ba? Tashi mu je. Mama tana jiran mu tun ɗazu. Abba, Allah ya kiyaye." Ya salam. Suna fitowa Neha kamar za ta cinye ta saboda masifa. Sai cewa take, "Wayyo Allah, wai dan Allah Haya, me yasa kike haka ne? Bakin ciki ne ko me? Kin san sarai yadda Abba kawai yarda Abba kawai muke buƙata, don ko mun je gun baba cewa zai mu nemi izinin Abba." Hayami ta kamar ma bata san me ake ciki ba, ta gaba abinta. Hakan ba ƙaramin ƙara ƙona ran ne haye ba, kamar ta yi mata duka take ji, shegiya kamar munafuka. Wallahi Dubai kamar na je ta ko a tayar jirgi ne. Kwana Abba 17 ya dawo, ko da ya iso ƙarfe 12 na rana. Ranar kuma Dina da Neha suna school, za su yi fefa ta ƙarshe. Hayam dama ita a art class take, su kuma science class ta riga su karewa tun last week. Da murna suka je ita da su Diyam suka tarbe shi. Bayan sun gama gaisa ya ce, "To ina su Dina ne?" Hayam ta ce, "Suna school, yau za su kare fefar su ta ƙarshe, ni tun last week na gama." Masha Allah, kin ga ko an yi a daidai. Dama Hajiya ta ce a shirya muku walima. Malam Biliya yana gida ne? Arman ya ce, "I baba, yana nan. Yanzu na ga ya shigo, to ka ce mishi ina sallama." Mami ɗakin da ta kira su ta nuna wa Hayam kayan da Abba ya sayo musu na bikin karewa. A baya huɗu ce size ɗaya, sai kuma Diyam da Janam. Su ma ya siyo musu nasu. Suna ɗaga suna ta jin daɗi. Arman wanda ya da yanzu daga kiran baba ya kwaɓe fuska ya ce, "Ni shikenan mami, an fitar da ni na daban ko?" Haba Arman, ɗan Abba, idan ba da kai ba ai ba za a yi da kowa ba. Naka na musamman ne, ka ga sweet ɗinka nan guda biyu su ma. Da murmushi ya ƙara so ya ce, "Haba, sai ni ɗan Abba, na kuɗin na wasa ne." Diyam ta ce, "Wallahi kai ma ka san Abba yana ji da ni sosai, domin ni maman shi ce. Ya ce ni ce mai daraja. Kai kuma kai ne dai zaka biyo a na biyu. Oho yarinya, kin ga dai ni kala biyu na samu, ke kuma ɗaya." Janan ta ce, "Oho, ni kuma Ummi ni ce mai daraja ta ɗaya a wurinta. Sannan Anti Dina, sai Anti Neha, ita kaɗai ce ta mama." Hayam ta ce, "Yara duk naku wasa ne. Ni ce mai mama da mami da Ummi da baba da Abba. Allah ya ƙara musu daraja da nisan kwana mai amfani. Kai amma gaskiya mami, kayan nan sun haɗu. Ni fa Abba har mamaki yake bani. Ya iya zaɓen kaloli masu kyau kamar mace."
To ai ni na koya mai. In dai muka yi tafiya tare, idan za mu yi sayayya ni ce nake nuna mishi kaloli. Kai mami, to amma dai ya iya ɗin shi ma. Duba fa ki gani, yau idan su ne ya suka dawo akwai tsalle da murna. Shi kuma Abba a harabar gidan ya sa Arman ya fitar musu da kujeru guda biyu ya zauna. Ba jima ba sai ga baba ya zo. Zaunawa ya bashi hannu suka gaisa. Sannan ya ce, Alhaji, ashe an sami isowa, sannu da zuwa. Yauwa malam, da fatan na same ku lafiya. Lafiya lau, alhamdulillahi. Abba ya ce, masha Allah, dama ka san yanda Ubangiji mai kowa mai komai ya nuna mana yanda yaran nan suka ƙare jarabawarsu ta ƙarshe. To shine iyayen nasu mata suka nuna suna son a yi musu walima ta ƙarewa, na san ƙila kaji. To a ranar Juma'a insha Allah za a gudanar da waliman, daga nan kuma sai mu jira sakamako insha Allah, sai mu ga me ya kamata a yi musu. Masha Allah, ya yi kyau. Wallahi ban ji ba. Niha ce dai na ji tana faɗa yi min magana tun da jimawa. To amma ban sake jin komai ba sai yanzu. Allah ya taimaka ya sa a yi cikin nasara. Oh, Alhaji, ji lokacin maganar makarantar yaran nan kamar da wasa, amma ji yanzu wai har an ƙare. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara rufe asiri. Wallahi kuwa, ka tuna har kana cewa a'a, ai Malam Biliya, a duniya babu wani gata yau da zaka yi wa ɗanka illa ka kai shi makaranta ta Islama da ta boko. Wannan in ya tsaya yayi to, in ma bai tsaya ba, kai dai ka fitar mishi da haƙƙin shi. Allah ya sa mu dace. Amin amin. Allah ya ba su mazajen aure na gari. Nan ma ya suka ƙara amsa da amin. Ƙarar mota suka ji, Abba ya ce, to ga iyayen rigiman nan ma sun dawo. Wani aka yi mai gadi ya je ya buɗe motar. Suna shigowa suka hango Abba, ai sai suka fara rigirgen fitowa wurin yi mishi sannu da zuwa. Niha ta riga cewa, sannu Abba, da fatan an dawo lafiya. Abba, ina tsaraba? Murmushi ya ce, Neha manyan duniya. Ya na ga hijabin an yage? Baba ya ce, Neha ai ba ta taɓa yin abu na hankali, ita kullum ga ta dai tana girma amma tana ƙara burkicewa. Turo baki ta ce, haba baba, dama fa haka ake yi, idan aka ƙare sai a kakkarya biro, a yi rubutu a uniform, a kuma yaga hijabai. Baba ya ce, to ai wannan rashin tarbiyya ne da rashin sanin darajar kuɗi. In ba haka ba ai idan aka gama ana iya bawa na baya su yi amfani da shi. Shi yasa Hayam tafi ku hankali, domin ranar da ta gama lafiya ta dawo babu wannan shirman. Sumi sumi suka yi shiru suka bar wurin. Dina bata ko samu damar gaisawa da Abba ba. Duk yanda suke ganin rigimar Abba ya fi Baba sauƙi. Domin idan Baba yana faɗin shi kika tsaya, to lallai zaki iya jin ya rufe ki da duka. Shi yasa suka tsere da wuri. Su Abba kuwa nan suka yi ta hirarsu ta duniya, sai ƙarfe 4 tukunna suka nufi masallaci. Su kuma suna shiga suka tarar da tsaraba, ai sai suka hau ihu, musamman Niha tana duddubawa, murna ta kashe ta. Dina jallabiya huɗu, hankalinta ya bata, mami ce ta ƙara mata. Mami, na ga abaya huɗu. Ina ga Alhaji cewar gidan su kawarku an yi muku ankon bikinta. Ya siyo kayan walima har da ita. Wani ihun suka sake bugawa tare da fadawa jikin mami. Yana ta ce, mami, ina ji da ke a raina. Kin haɗu. Kin haɗu ta ko'ina, Allah dai ya ƙara miki lafiya. Girgiza kai Hayam ce tana kallon shirman su. Sai kuma ta ce, ranar Friday Abba ya ce za a yi walima. Kin ga ko sai mu je gobe mu kai mata nata kayan. Sai da suka gama cin abinci suna hirar su kasa kasa. Neha ce ta ce da Dina, gaskiya mami ta haɗu, komai nata na wayewa take, kalli yadda ta kankaro mana girma wajen ƙawayenmu. Kin ga mun samu dama, sai mu ce wa Isha ta yi wa mamansu magana. Idan suka zo walimar ta roƙar mana mami, dan Allah a bar mu mu je Dubai ɗin nan. Ke dai Neha kin damu da batun tafiyar nan. Kun ba dole in damu ba. Ana nema a yi mana bakin ciki, dan Allah Dina ki yi ƙoƙari ke ma wurin fahimtar da ita. Dina ta ce, to na ji, shikenan, Allah ya kai mu. Farin cikin su Hayam ya kasa ɓoyuwa. Saboda yadda aka zage aka shirya wurin bikin, abun ba a magana. Harabar gidan Abba aka yi wa decoration na musamman, ga kayan ciye-ciye kala-kala. Sun sha make-up na musamman wanda mami ce ta ɗauke su da kanta ta kai su, komai a tsare yake, sai farin ciki suke. Amma idan ka bincika can ƙasar ran su ne ha ba su ji daɗi ba, domin so suka yi a ɗauko masu kiɗa. Ita kuma Hayam ta kafe kai da fata ta ce sam Ita a ganin ta idan aka yi kiɗa ba gode wa Allah ba. Shi kuma Abba ya biyo ra'ayinta. Shi yasa sai wani share ta suke yi, wai ta ba su haushi. Ita kuma ko a jikinta farin ciki take sosai saboda a gefenta su mama suna zaune su ma da ƙawayensu, ana taya su murna ga 'yan uwa da abokan arziki. Tabbas waɗannan iyayen nata suna ji da su sosai, tsakaninta da su sai fatan alheri. Idan kuma ta tuna da babanta sai ta ji kuka ya zo mata, domin ba ƙaramar kewashi take ba. Fatanta Allah ya jaddada rahama gare shi. Muryar mama ta ji tana ce mata, "Subhanallahi Hayam, kuka kuma ana abun farin ciki?" Rungume ta ce tare da sake fashewa da wani kukan. Ta ce, "Mama, na tuna da baba ne. Ina ma a ce yana nan ya ga wannan ranar ta yau mai albarka ana taya ni murnar na gama makaranta. Mama, ni na san ban rasa komai na duniyar nan ba. Ina da ke, ina da Abba da baba, ina da kuma Ummi da mami. Amma ki yi haƙuri mama, rashin baba akwai ciwo. Shi yasa kika ga ina hawaye." Ƙara ƙanƙame ta ta ita ma tana yin kuka. Ta ce, "Ya za mu yi da hukuncin Allah? Allah ya fi mu son shi Hayam. Abubakar addu'ar ki yake buƙata, ki yi haƙuri, Allah ya sanya a karatunku albarka. Ki yi shiru kin ji?" Bayan an gama walima an ci an sha na aka fara hotuna. Isha ta zo da mamanta da kuma antinta cikin abayarta, ita ma ta shiryo ita da iyayenta, sun ji daɗi sosai. Dan ita ma maman Isha ta samu ta wasu mami magana da roƙon dan Allah a basu su je. Ai ba su kaɗai za su je ba, har da su iyayenta, domin a can za a ajiye ta bayan bikin. Da farko Ummi ta so ta ɗan yi shakka a kai, sai su mami suka ƙarfafa mata cewar Isha ba ta da wasu ƙawaye sai su, kuma ma iyakacin su kwana 5, in sun daɗe su yi sati ɗaya. Da haka suka samu suka shawo kansa Abba har suka amince. Bayan kwana 2 da walima, Abba ya kira su ya ba su wayoyin hannu masu kyau da tsada da kuma 'yan ƙananu na saka layin kira. Bayan sun mishi godiya sun fito a ƙofar gida ne hake cewa, "Allah sarki rayuwa, ni a farko da na tashi gidanmu na gamu da talauci, na zata talaucin mu a shi za mu ƙare, ashe arziki na nan yana jira na. Yanzu dan Allah yau wace yarinya ce ta isa ta yi gasa da ni? Ko Isha kam yanzu sai in ce da kaɗan kawai za ta iya yi min ƙarya arziki." Cikin takaici Hayam ta ce, "Duk da talaucin mu mun gode wa Allah, kuma mu ba talakawa ba ne, domin Ubangiji ya hore mana rai da lafiya, ya kuma hore mana iya gwargwadon abin da za mu ci har mu sa sutura." Har ta gaba sai kuma ta ɗan dawo baya kaɗan ta ce, "Neha, zan tuna miki wani abu. Abba ba ubanki ba ne. Yau ko an ce babu Abba, ₦5 ba za ki samu ba. Ki daraja kanki, ki daraja iya ƙarfin da Allah ya yi wa mahaifinki. To ba dai ina da mahaifin ba, kuma tunda har ya iya ɗaukar nauyinki da ke da ƙanwarki da mamanki, hakan shi zai tabbatar miki da cewa ban raina arzikin shi ba." A gigice Hayam ta dago ta kalle ta, bakinta yana rawa ta ce, "Me kika ce ne ha? Maimaita in ji." Tsaki ta ja tare da hararta ta ce, "Ai kin ji da kyau, baki da buƙatar maimaici." Hayam bata san sanda ta wanke ta da wani mari ba. Cikin matsanancin kuka ta ce, "Alhamdulillahi, ni ma ne kin san ina da uban, domin kin fi kowa sanin ni ba shegiya ba ce." Wani tsakin ta sake ja, fuhu ta shigewar ta gida. Tsaye take a bakin ƙofar gidan ta kasa motsawa. Dama duhun magarba ya fara kamawa, wuri ta samu kan dakali ta zauna, sai da ta ci kukanta a san ranta. Domin ba ta son ta shiga gida a yi ta bincikar ta har a gane wani abu. Ta tabbata idan har Ummi da Baba suka ji wannan maganar to sai sun kusa kashe ta. Saboda haka sai kawai ta ce za ta bar wa zuciyarta, kuma tana yi mata fatan shiriya. Misalin ƙarfe 12 na dare kuwa Neha zaune take a tsakar gida tana danna sabuwar wayarta, amma gabaki ɗaya zuciyarta a cunkushe take. Ta rasa me ma yake mata daɗi. Shin me yasa ta yi wa Hayam wannan bakar maganar? A gaskiya ta san sarai suna da bambancin ra'ayi da juna, sannan sun sha samun saɓani da dama su yi faɗa. Wata rana har dambe suke yi, amma yau kam ita kanta ta san bata kyauta ba. Jiki a sabule ta miƙe ta nufi ɗakin baccin su. A zaune ta same ta a tsakiyar katifa, still hawaye take. Fuskarta ta yi sintum saboda kukan da ta sha. Hayam bata ankara ba ta ji ta rungume ta ta baya tana shekar kuka. Ta ce, "Ki yi haƙuri ‘yar uwata, ki yi haƙuri. Hakika na aikata miki kuskure. Ina mai neman afuwarki, na yi miki alƙawarin ba zan sake maimaita miki irin hakan ba." Hayam akwai ta da fushi sosai, sai dai Neha Sai da Neha ta kwashe kusan awa tana rarrashinta, sannan ta samu ta shawo kanta da ƙyar. Ita kanta ta tabbata Hayam ta yi fushi da yawa, saboda iya rayuwarsu bata taɓa yin fushi da ita irin hakan ba. Miƙewa ta yi ta je waje ta wanke fuskarta ta dawo. A daƙile take mata magana da cewa, Neha, ni a tunanina duk irin abin da za mu yi da ke a rayuwa ba za ki taɓa iya goranta min wani abun ba. Domin na ɗauka kamar yadda iyayenmu suka zamo ɗaya, to mu ma mun zamo ɗaya. Tafin hannunta ta sa ta rufe mata baki tana girgiza kai ta ce, don Allah ki yi haƙuri Hayam, ki daina maimaita wannan magana, na yarda na aikata kuskure. Ki yi haƙuri, ba zan sake ba, don Allah mu bar wannan a tsakaninmu. Wata ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, to shikenan Neha, insha Allah wannan ta wuce, Allah ya kiyaye gaba. Sai da suka shirya sannan kowace ta samu sa'idar yin bacci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.